إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina ba da haƙuri saboda jinkiri da aka yi, a mana afuwa. Wannan shi darasi ko majalisi na shida a karatunmu na tafsiri na 'yan uwa mata, iyayenmu, iyayen gari, in babu su babu rayuwa. Haka ne? Yau 16 ga watan Ramadan, wata na tara, bayan shekarar ja ta 46 bacin 401. Yau 16 ga watan March, watan uku, shekara 2025. Da ikon Allah za mu ɗora akan karatun da muke, aya ta 102, malam zai karanta mana. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja hankalinmu game da ƙalubale da ake wa Yahudawa, sai Allah ya ɗora bayani akan irin halayya tasu wacce take ba ta da kyau, kuma aka gargaɗe mu al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kada mu bi wannan turba, kada mu bi hanya ta sihiri ta ɓata al'umma, ta ɓata mutane, ta kawo rarraba kai a cikinsu. Ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin. Wattaba'u wawul jama'a ay al-yahud, wato Yahudawa suka bi ma tatlu shayatin, abin da shidanu suke karantawa. At-tilawa shine ma yuqra bi, abin da ake karantawa, abin da zaka karanta yusma, a ji sautin, shine tilawa. Bi ma'ana yuqra imma min al-kitabi aw min al-hifz, imma ta hadda ko kuma abin da yake cikin littafi. Ash-shayatinu jam'u shaytan. Malamai sun kasu zuwa gida biyu akan zuwa ake nufi da shayatin. Nan shayatin, wani suka ce kullu man tajabbara wa taghatrasa wa tasahhara min aljin, duk wanda ya girmama, ya burinkinta, ya zama gwani na gwanaye a cikin sihiri daga cikin aljanu, shine shaitan. Wani suka ce ash-shayatin jinsun min aljinni, jinsi ne daga cikin aljanu, kabila ce daban mai zaman kanta, sunanta shatana. To wannan kabilar Allah ya ba su ƙarfi da iya siddabaru da iya makirci da sirri wanda ba wanda ya san sirrin sai su, sai wannan ƙabila. To idan aka ce shayatin, ana nufin su ake nufi. Amma ko ba zai hana a samu daga cikin aljanu ba, ɗan ƙananan aljanu su koyi sihiri su samu irin wannan matsayin. A cikinsu akwai almarada, akwai afarit. Maridi bai kai ifrit ba. Ifrit shine ƙarshen su gabaki ɗaya. Sannan wannan ƙabila ta shaɗana ta mamaye komai. Hasali shaiɗan arrajim daga cikin wannan ƙabila yake ta ashaɗana. Suka bi abin da ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, ai ma tatlu, abin da suke karantawa, min as-sihr, na daga sihiri, ala mulki Sulaiman, wato bi ma'ana fi mulki Sulaiman, tunda huruful jarri tanubu ba'daha ba'dan, wato harfan jarra suna zama a maimakon shashi. Nan ala mulki ya zama akai kenan, to sai aka ce bi ma'ana fi, wato a cikin mulkin Annabi Sulaiman. Wannan aya ba ta nufin cewa tuntuni da Allah ya duniya ba a fara sihiri ba sai a zamanin mulki Sulaiman. Tuntun dama akwai sihiri. To amma Yahudawa sun bi hanyar aljanu wanda da kafin nan ba su kware a wannan ɓangare ba, suka yi amfani da shi, kamar yadda Ibn Jarir Tabari ya rawaito cewa Annabi Sulaiman alaihi salam ya kasance idan zai shiga banɗaki ko zai shiga wajen iyalansa, akwai wani khatimi da Allah ya bashi, akwai sunan Allah a ciki, akwai ismullahi al'azam. To yana da wata jariya sunanta Jarada ko Jarda, sai cire zobanin sai bata. To aljanu suna shiga gidaje, ba mu sani ba, ta nan ma akwai aljanu, amma ba da siffar mutane ba, kada tsorata. Ta da siffar aljanu ba ma ganin su. Ko za su zuwa da siffar mutanen ma suna kusa da ke, ni dai ba sa kusa da ni, alhamdulillah, malam ne kusa da to Allah kiyaye. Saboda haka suna ganin me yake yi, sun karanta shi, sun gane akwai sirri a cikin wannan zoben. Ya shiga ɗakin ko shiga ban ɗakin, kan ya fito sai aljanu zo da siffarsa. Aljanu suna da kiɗa, musulunci ya tabbatar. Za mu yi magana akan sihiri inda lokaci. Suka zo da siffar Annabi Suleiman, kawo zoben nan da na bayar, sai aka miƙa masa. Shikenan suka je sirrin nan a yake cikin zoben shine duk mutane, duk aljanu za su miƙa wuya ga Annabi Suleiman. Ya fito tambaye ta na zoben, ta ce wallahi kai ba shi ba ne, saboda Suleiman ya karɓi zoben sa, kai kuma aljanu ne. Annabi Sulaiman alaihi salam sai gane Allah ya jarrabe shi, fitina ce, za mu zo yi magana akan fitina. To nan faɗin su wattaba'u ma tatlu shayatin, sai aljanu suka ɗauko littattafai saboda albarkacin wannan zobe, suka dinga samun sirrika suna rubuta, suka sa ƙarƙashin kujerar Annabi Suleiman. Ta kwana ɗaya, kwana biyu, suka cire, ta samu albarkar annabi. Suka baza cewa Annabi Suleiman daman ba kowa ba ne, ba annabin Allah ba ne, sihiri yake. Mutane da dama suka bashi, aljanu ma suka bar bin dokarsa da umarninsa. To wannan ibtila'i ne Allah yake bawan Allah. Wa ma kafara Sulaiman, nan amsa ce Allah ke bayar, Annabi Sulaiman bai kafirce ba. Bi ma'ana bin sihiri kafirci ne. Mutum ya bi sihiri, a yi tsafi, a yi bokanci, kafirci ne. Duk wanda yake ma ya daina, duk wanda yake sallarsa ba a karɓa, duk wanda yake mutu a bisa wannan wuta ce. Idan Allah ya taimake shi kafin ya mutu ya tuba ya daina, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Za mu zo mu faɗi magana daga cikin illolin sihiri. Daga ciki, ka ce Allah bai iya ba, ka ce Allah ba shine Allah ba, sannan ka ce Allah ba shine Allah ba, ka ce za ka yi sallah, me amfanin sallar ka? Ka ce Allah bai isa ba, wani ne can, wani shashasha wai sunansa boka ko wani ɗan aljani shi ya isa, ko ka ce aka je Maka da Madina. Saboda haka wa ma kafara Sulaiman, ma a nan nafiya ce, ta kore Annabi Sulaiman bai kafarta ba. Ko da suka ji labarin cewa Annabi Sulaiman ga abin da yake yi, sihiri yake yi, sai ce ah, ai kafiri ne, ya kafarta. Sai Yahuda suka ɗauki magana, ai Annabi Sulaiman ma ya kafarta. Walakin na shayatin kafaru, Sai dai waɗanda suka kafirce su ne shaidanu, aljanu daga cikin shaidanu su ne suka kafirce. Me aikinsu? Yu'allimuna an-nasa sihr, suna koya mutane sihiri. Ashe asalin wanda ya koya wa ɗan adam yin tsafi da sihiri da bokanci su ne suwaye? Shaidanu, aljanu. Ana riƙewa ko? Faɗinsa wa ma unzila alal malakai. Sannan kuma malamai suka ce ma ɗinnan nafiya ce ita ma, ba a saukar da sihiri akan mala'iku guda biyu ba. Wa'inda suka ce wa ma bi ma'ana mausula allazi, wato da abin da aka saukar wa wasu mala'iku guda biyu shi ma na sihiri. Ƙauli na biyu wanda fi inganci shine ta korewa ce, kuma unzila alal malakai, ba a saukar wa mala'iku guda biyu ba. Wani suka ce mala'ikun nan guda biyu suwaye su? Suka ce Jibril da Mika'il. Wani suka ce a malakai su ne Haruta wa Marut, badal ne na mala'iku guda biyu, malakai ne guda biyu, malak guda ɗaya, malakani guda biyu. Aka ce malakai ne su ake nufi su ne wa Haruta wa Marut. To Babil, ina ne Babil? Babil ƙasa ce mai tarihi wacce duk binciken ɗan adam da ya tashi ba ƙasa mai hadara mai ci gaba wacce ta kawo ci gaban duniya aka santa a tarihi rubutacce sai Babylon. Shine garin Babylon. Akwai Ashurin da suka rayu a ɓangaren. To Babylon ana ta rayu shine a ƙasar Sham, ƙasar Palestine. Al'ummar da suka rayu a nan su ne suka shahara, aka san su da ci gaban zamani, har ta kai ma ana ganin sun fi mu ci gaban zamani a yanzu idan aka muƙarana da irin abin da muke da shi. Dalilin wannan sauka ayar ya zo a cikin tafsir na Ibn Kathir, Ibn Jarir Tabari, bacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya halci Annabi Adam ya ciro shi ban ƙasa, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Suka ce ya zaka sanya mutumin da in yi al'adarsa banna da kisa da zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, bacin mu muna tasbihi, muna nazzaha ka, muna tsaftace ka ya Allah, muna baka siffofin da suka dace da kai na kamala, na cika, ba ma saba maka, ba ma shirka da kai, in ka umarce muna aikatawa, mun isa. To sai Allah ke so gwada mala'ikun nan, shin da mu da su waye fi? Idan mala'ika ya sako duniya, shin zai ci jarabawar irin tamu da ake ganin muwa muna kisa, muna ɓanna, muna komai, ko fitina fitina ce? Allah ya ce mu da fitina. Yasa a kullum mutum yake shi ya bugi ƙirji baya tsoron wata fitina, sai dai fitina Allah bata zo ba, nan da mutum zai fada ciki. Allah ya ce to su waye za su je duniya? Allah jarabe su da aka yi wa annaba Adam da 'ya'yansa. Sai mala'iku suka ce ga wannan mutanen guda biyu, Haruta wa Marut. Aka canza musu halitta suka zo duniya da siffar mutane. Sai Allah ya kamanta sura wata mata kyakkyawa da siffar asalinta fulawa ce, amma sai aka mai ta ɗan adam mace. Sai ta zo wajensu, ta yaudare su, ta ja hankalinsu. Yasa mafi tsananin fitina a rayuwa fitinar mata, sannan fitinar kuɗi, sannan fitinar mulki. To su mata sai suka ɗauki fitinar kuɗi. Idan mace, ba dukan mata ku yamma hakuwa, wasu matan kuɗi aka rubuta a naira, naira kawai, naira take so, sai ko ta danne kishiyarta, dama biyu, a danne kishiya a yi kuɗi. Na uku, a makure wayan miji a sashi a hammata, yadda miji ba zai sake motsi ba har abada. To amma namiji shi fitinar tasa tafi. Allah ya da irin wannan fitinar. Asalin yake cewa ittaqud dunya wattaqun nisa. Ku ji tsoron duniya. Nan maza sun hada har da mata sun shiga duniya, kayan ado, gwal, azurfa, kayan duk ɓangaren mata sun shiga duniya. Cin daɗi, a ci daɗi, a miƙe ƙafa, a yi hamma.
Masha. Mata sun fi maza amma sai aka ce wattaqun nisa, nan maza ake nufi. Ayi hankali, ayi hattara da mace. Wanda yake muna da iyaye, muna da uwa, muna da ƙanne mata, muna da yayye mata, muna da ƴaƴa mata. Na'am, nan ittaqi akwai abin da ake nufi, a kula da haƙƙin su, kuma kar ka faɗa cikin tarkon su. Ka kula da haƙƙin uwa, a kula da ita. Ƴaƴanka, ya kumbo, ya gwalgwal, yayyena mata, ƙannena mata, me haƙƙinsu a gare ka? Sannan a kul ka ɗauko baiwa Allah ka kawo ta gidanka ka zalunce ta. Akul kuma ta bakin titi ta ja ka ƙasar da imaninka akan abin da ba shi da amfani. Saboda haka fulawan nan ta zo ta bayyana kanta, ta gabatar da kanta zuwa gare su, suka ƙi. Daman autar wayar an musu sharaɗi, kada su yi shirka da Allah, kada su sha giya, sannan kada su yi sihiri. A wutar wayar kada su kashe namiji. Ta zo musu siffan nan, suka ƙi. Sai ta zo musu da giya. Wata ruwaya ta zo musu da yaro sabi su kashe shi, suka ƙi. Sai ta zo musu da ummul khaba'ith, uwar sharri da bala'i, giya kenan. Suka ce giya abu ne mai sauƙi a wajensu, ba a wajen ba. Suka sha giya, suka yi lalata da ita, suka kashe yaro. Yasa ba abu mai haɗari a rayuwar ɗan adam fiye da giya, fiye da abin da yake sa maye. Ahir ƙannena da ‘ya'yana, ba ku ba shan abin da yake sa maye. Kuma akwai magunguna da ake sayarwa a yanzu suna maganin abubuwa, amma idan suka yi yawa suna sa maye. Kuma abin takaici ana ba ƙannenmu da ‘ya'yanmu. To lallai uwa ta tashi akan yarta. Duk lokacin da ke ga yarki kina mata magana tana wani haka, mareta, sake marinta har sai ta daidaita. Me ya same ki? Jijjiga ta, me ya same ta? To abin takaici a dinga duba jakunkunan ƴaƴanmu mata, akwai su a ciki. Akwai wacce ba ta iya rayuwa sai da wannan, ba ta iya fita sai ta sha wannan, ba ta harka sai ta yi wannan. Subhanallah. Kuma sharrin ya fi yawa akan mata. Saboda me? Saboda haka mala'ikun nan Haruta wa Marut suka faɗi wannan jarabawa, suka samu Allah, suka sha giya. Saboda idan Allah ya jarabe kar ka ce ka iya, kar ka ce ga ka malamin gari, ga ka attajirin unguwa, ga ka mai mulkin zamani, duk ka ba wa Allah kayansa. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Sai suka yi mataki na gaba, koya mutane sihiri. Ba wanda suke koya wannan sihirin min ahadin hatta yaqula, sai sun bashi kandagarki, ka san matsayin mu, innama nahnu fitna, ya mu fitina ce. Me ake nufi da fitina? Al fitnatu kullu ma akhadha al lubba wa akhadha al basara wal basirata wa asgha ilayhi al udhun. Duk abin da ya tafi da zuciyar mutum, ai ya samu fitina, an fitince shi. Duk abin da ya ja ganinka kai haka, wane wane, hankalinsa na can, idansa na can. Ko ji masu jin kiɗe-kiɗen nan, ana azumi suna jin kiɗe-kiɗe, ba azumi ana jin kiɗe-kiɗe, kiɗan wane, waƙan wane, na haddace. Fitina. Fitina kala biyu ce, akwai fitina ta alkhairi, akwai fitina ta sharri. Me ake nufi fitina ta alkhairi? Wadata, arziki, lafiya, fitina ce. Mulki, ki same yadda kike so. Ina da kishiyoyi uku, ni ce sarauniya, sai abin da na faɗa ake yi. Mai gida ma sai ya shawara da ni, kuɗin da ake bani yafi nasu. Allah, wannan sarauta ce? Za ki shiga aljanna akan wannan sarauta? Ba hakkin mijinki, ba hakkin abokan zamanki.
Fitina ce mutum ya samu mulki yadda yake so. Namiji yana sarauta, yana mulki, abin da ya faɗa ana zartarwa, ba ɗan hamayya, ba ɗan musu, ba ɗan gaba, kuma ya masa daidai. Fitina ce ilimi, kowane ɓangare ka sani, duk abin da ka haddace ya zauna, abin da kake so ka bayar kana ba da shi a lokacin da kake so ka ba da shi. Ga tilawa alqur'ani, ga muryoyi, masha Allah. Ko kuma aljihun kullum wai ka bata rabo da alat, ba talauci, ba yunwa, ba cuta, ba ciwon kai, ba ciwon ciki. Fitina. Akwai ta sharri kuma, kullum babu, Allah ya shi da babu. An ban mu marayu, fitina. Miji ya mutu, fitina. Miji ya sake ni, fitina. Ba na ci da surkata, fitina. Maƙociyata gasa miki, fitina. Mijina baya fahimta ta, fitina. ‘Ya'yana sun kangare, fitina. Ƙannena mata da yayyena sun fi da dacewa a auratayya, sun samu masu kuɗi, ni kuma mijina talaka, fitina. Yana nan ma tare da shi, ciwo ya kama shi ya zauna, ba in ba ba inda yake zuwa, fitina. Ba na zuwa islamiyya, fitina. Sai kunda ma'ashar da tsinuwa da habaici da kalamai, fitina. Ina yau ba hijabi, ba na sitata jikina, kowa nawa ne, ba bambanci namiji da mace a wajena, fitina. Ina da biki, ƙirjin biki, ina ake da fati, mu ne a gaba. Mai adaidaita sahu sai a masa haka, mai adaidaita sahu, fitina. Kuma abubuwa suna tafiya smoothly yadda nake so, cikin sauƙi. Duk hanyar saɓon Allah ina samu cikin sauƙi, fitina. Innama nahnu fitnatun fala takfur. Ashe akwai fitinar da take sa mutum yake kafircewa. Wace fitina ce take sa mutum yake kafircewa? Allah ya haramta abu, ka ce halal ne, mutum ya kafirta. Tunda ahlalta ma harrama Allah, ka halarta abin da Allah ya haramta. Wanda yake za a musulmi ya haka, cikin sauƙi mutum zai. Alga misali, yanzu rawa halal ce ko haram? To sai mutum ya ce ai halal ce. Buɗe jiki tsirara, an ce tsirara ba ana nufin babu kaya ba, ko an san tsirara, tufafi masu ɗame jiki. Mace ta fita a gidanta, ya halatta a gidanta ta yi, gidan iyayenta ta yi. Kada cousins shigo, shiga cousins gidaje da mata wanda za su bar jikinsu a buɗe, akwai haɗari, fitina ce. To amma mutum ya halatta wa kansa abin da Allah ya ce haram ne, ko abin da Allah ya ce halal ne ki kika ki ba za ki ba, haram ne gare ki, yana kai mutum zuwa ga kafirci. Me kafirci? Taurin kaiwa Allah, juhud. Kin fi ƙarfi ke abin da Allah yake so. Subhanallah, abin ba daɗin ji. Suka ce me? Fala takfur. Ashe Allah baka dama, ya bani dama, ya baki dama. Kafirci da imani within our grasp. Tun zai cafko shi, imani ya riko shi, kafirci tura shi. Akwai wanda kuma zai jawo kafirci. Ashe mutum zai shiga aljanna idan yana so, zai shiga wuta idan yana so. Idan muka shiga aljanna muka gan ku, alhamdulillah, mu muka zaba, Allah mu gode maka, Allah ya yarda. Idan wasu suka shiga wuta ba su gan mu ba, su suka shiga wuta kuma ba su gan mu ba, insha Allah muna aljanna bi iznillah. Fa yata'allamuna minhuma, sai mutane suke koya daga wajen wa'annan mala'iku guda biyu, Haruta wa Marut, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Idan aka ce za a koya muku wani abu wanda ke fitina ce, mun ce akwai alkhairi, akwai sharri, ko ba haka ba? To ashe akwai abin da zaka ka cuci mutum, kamar aikin likitanci. Akwai aikin da mutum zai koya inda za a bashi mutum A sangame baya numfashi, za ka iya cutarsa, za ka iya amfana da shi, ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. To haka sihiri, akwai sihirin da za a koya maka shi amfani ga wani ko sharri ga wani. Sai suke koya musu ma yufarriquna bihi bainal mar'i. Hadisi ya tabbata daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, Bukhari da Muslim sun rawaito. Idan garin Allah ya waye, sai shaitan ya ɗaura kujerarsa alal ma, akan ruwa, sannan ya baza ɗan konansa da fadawansa da 'ya'yansa, a tafi wajen jama'a a ruɗe su, sai su dawo da yammaci. Ya ce, wani mai kai? Ya ce, ai na bi shi, ina ta bin sa, ina ta bin sa, babban shi har sai da ya faɗi kalmar, wato ya kafirci. Ce baka komai ba. Kai ba mai kai? Ce na bi shi, na ta bin sa har sai da ya same ta suka yi zina. Ce baka komai ba. Kai ba mai kai? Ce na bi shi, ina bin sa har sai da je ya sata. Ce baka komai ba. Kai ko mai kai? Ya ce na bi shi, na bi shi har sai da ya saki matarsa. Ce to matso nan, kai ake buƙata. Eh, kai ake buƙata. Ashe babban masifa rashin aure da sakin aure. Idan da muna so mu gyara ƙasarmu a zauna lafiya, a daina sakin aure, ko wanda ba su yi aure ba a yi musu. Shiru za ka na farko su mata su yi haƙuri su je gidan a yi musu huɗu huɗu huɗu. Za su yadda? Ba su yadda ba. Mun ga fitina tana nan kenan. Amma da za su yadda su je gidan a yi musu huɗu huɗu, a gaito mutane su zo, duk an kashe fitina. Kai ko miji haƙuri, kai ƙoƙari kai adalci, babu saki. Ai maganin fitina. Babu saɓan Allah, ba keta haddi, haddin mace ko haddin namiji. Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Ta hanyar me? Ta hanyar sihiri. To me sihiri? Malamai sun kasu akan shin ma akwai sihirin ko babu. Abu Hanifa yana ganin babu sihiri. Imam Malik da Imam Shafi'i sun tabbatar akwai sihiri hakika. Imam Ibn Kathir da sauran malamai sun kawo nau'o'i kala-kala na sihiri. Wasu kawo guda takwas, wasu kawo guda 15. Suka yi amfani da kalmar sihiri shine abin da yake canza ɗabi'ar mutum. Zan faɗi guda huɗu ko guda uku don masu riƙe sihiri. Daga cikin nau'in sihiri akwai at-tamwih. At-tamwih shine sihirin da zai nuna maka abu kamar haka ne amma ba haka ba. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Takhyil, kamar kana gani kan mutum yana tafiya sai kamar ruwa ne a can, sai ya zo ga ba ruwa ba ne. Daga cikin sihiri akwai sihirin da yake arwah ne insaniya, rai ne na mutum. Rai ɗinmu ba daidai yake ba, naki yafi nawa, naka yafi nawa. Misali, akwai ran da Allah ya bashi ƙarfi, ƙarfin rai gare shi, wanda ran nan yana da alaƙa da halittar sama da ƙasa, yana iya canza abubuwa. Ɗan ƙaramin misali, akwai ayin, akwai ido. Ba ku taɓa jin labarin mutumin da ba in ya kalli mutum yana tafiya sai ji kamar zai tuntuɓe ko ya faɗi? To da ƙarfin idonsa. Asalin ce al'ainu haqq. Hausa suka ce kambun baka gaskiya ne. Akwai mutumin da in ya ƙura maka ido sai ka ji kamar zaka kife ko ma ka faɗi. Kuma akwai mutumin da in ya kalli raƙumi mai lafiya ko sa mai lafiya ko doki mai lafiya ko rago malam an gyara shi an wanke shi fari fat da tsawonsa, ya kalle shi, ya kalle shi da ayin hasida, ido na hasada, ko yaro kyakkyawa mai gashi mai kyau, gashin ya kwanta dan fari da shi, in ya kalli yaron nan da kallon hasada sai ya ja masa mutuwa. Hasan me ya faɗa ce akan me za ku dinga kashe ƴan uwanku? In ma ka gashin ya tattauye ya koma kamar aya, da gashin yana kwantawa nan, masha Allah, a shafa masa basilin ya kwanta nan, a taje inna Laraba daga ya kalla da hasada sai din ya gashin ya tattauye zama kamar aya, farin ya tafi, ya dinga rashin lafiya. To ido ya kambun baka ya kama shi. Wato ransu ne mai ƙarfi, Allah ya jarabe shi da wani ibtila'i.
Me kun ya sanya alheri sai sanya a sharri, kuma ana samun cikin mutane. Isa sallam ya kasance yana tuttufa Hassan da Usaini me u'idhukuma bi kalimati llahi tamma wa min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wanda duk wanda bata haddace wannan ba, Allah shirye ta. Duk wanda bata wa ƴaƴanta wannan addu'a, ba san su take ba. Ko da ta ce "I love you baby, I love you baby", ba san sa take ba, kawai bakin ne. Wannan addu'a ta fi ƙarfin "I love you". Addu'a za ta yi ta nemi Allah ya kare ƴaƴanta, ta kama kafa da kalimatin lahi tamma, kalmomin Allah cikakku, min kulli shaytan wa min sharri kulli dhi shar, da ma abokin duk wani mai shar. Sihiri na uku shine sihirin da ake amfani da tricks da dabaru da wayo da zafin nama. Mutum sai ya ɗauko hannuna ba komai, sai ya haka, sai ya fito da wani abu, ashe ya ɓoye a cikin rigarsa. Ko kuma yadda ake wa yaro, ka sa kwandala a nan, kana haka sai ka ƙwace, kaga babu. Yaro ta mamaki, ga kwandala yanzu babu. Wannan wayo ne, tricks, shine rufa ido. Sai ga mutum kamar ya hau sama yana tafiya, ya tsaya a sama, shi baya ƙasa, shi baya sama, amma rufa idon da wayo. Ko ga mutum kamar na jan igiya yana sama amma babu igiyar, rufa ido da dabara. Za ga Turawa yanzu suna irinsa a sakas, a haɗu mutane suna kallo, a sa mutum a cikin wani kwali, a ɗauko wuƙa a caccaka masa, sannan a buɗe a ga bayan, ko a raba shi gida biyu, ga gangar jiki nan, ga ƙafafuwa nan, kuma yana motsi, a zo a haɗa shi. Duk wayo da dabara. Wannan ma sihiri. Shin akwai sihiri? Na'am, akwai sihiri. Annabi sallam an masa sihiri. Labid ibn al-Abras ya yi ma'aikin sallam sihiri, sai ta kai ya dinga gani kamar ya faɗi magana bai faɗa ba, kamar ya aikata wani abu bai aikata ba. Wa ake wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai zaka ce ni ko kai? Dan babu kyau, canfi ne, canfi haramun ne. Me canfi? Kace ina ganin ɗayan nan ce ta min kaza, ko tsohon nan ne da na gan shi ɗaze min kaza, shine canfi. Amma wasu da dama a cikin rayuwarsu an riga an tsafe su ban sani. Kaga baka ci gaba, baka ci gaba, arziki ya tsaya cak, lafiya ta tsaya cak, kullum bakin ciki, kullum damuwa. Amma shi mumini yana da imani, kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Mun san duk abin da ya same mu na alheri ko sharri, Allah ne ya yarda. To in ku sharri ya same ka, ka san Allah ne da ya same ka, jarabawa ce daga wajen Allah. Kar ka damu, kar ka damu. Annabi sallam sai ya ji kamar ya kusanci iyalansa, amma ko ba haka ba ne. Hadisin na Aisha, Allah ya ƙara da take cewa Annabi sallam ya tashi yake cewa mutane biyu sun zo mun, ɗaya a kaina, ce wanda me ya same shi? Ɗaya yake tambayar ɗaya, wato mala'iku ne. Ya ce ai sihiri aka masa. Waye masa sihiri? Labid ibn al-Abras. Aka faɗi sunansa, bai hude ne a garin Madina. Ana ya sihirin, da me ya sihirin? Da kum da gashin annabi ya samu, ya turo yarinya baiwa, tunda namiji bai shiga gidan ba. Ina kum ɗin annabi? Aka gane shi ne kum ɗin da yake taje kai da shi. Annabi ya kasance yana taje kansa da kum, ba haram ba ne kace taje kai da kum, kuma yana da hannun dama sallallahu alaihi wasallam. Hadisin na Aisha. Suka samu kum ɗinsa da gashinsa aka haɗa aka yi tsaf. A ina aka binne? A wata rijiya. Rijiyar rijiya ce da ake janyo ruwa, amma saboda tsananin tsafin da aka yi wa annabi, irin ƙarfinsa, sai da ya mai da ruwan rijiyar kamar ruwan lalle. Ruwan lalle. To a taɓa annabin Allah, wani tsafi ne zai taɓa shi in ba mummunan tsafi, black magic? Nana Aisha ta ce, ya Rasulullah, a kawo mutumin a warware tsafin. Ya ce a'a. Ya ce baya so ya ja wasu jama'a fitina. Ya ce amma ni faqad shafani Allah. Ya ce ya warke, Allah warkar da shi. A wata wayar aka to malaka Jibril karanta masa mu'awwidataini, Falaki da Nasi, yana faɗa ana warwarewa, yana karantawa ana warwarewa, har aka warware masa.
To ashe ana sihiri, sihiri hakika ce kuma ana yi. Ya kace ya danganta ga abin da aka yi ma. Akwai surkulli, akwai rufa ido, akwai wayo, tricks, akwai kuma na hakika. Me hukuncin mai sihiri? Malamai suka ce, shin sihiri ilimi ne? Wani suka ce sihiri ilimi ne. Idan mutum ya koyi shi don ya kare kansa, wasu malamai suka ce babu laifi. Amma idan mutum ya koyi sihiri don ya cuci wani, ya yi haram. Ya yi haram. To wa za a kashe? Ya halatta a kashe wannan Labid bin Abras? Ba Yahudi ne, amsallan bai sa a kashe shi ba, bai sa a tona masa asiri ba, bai sa a kama shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma shi daman rahmatan lil alamin, rahama ce ga duniya. Malamai suka ce ba za a kashe ahli kitabi ba hatta yaqtula ghayrahu bi sihri, har sai ya kashe mutum da sihirinsa. To duk mai sihirin da aka kama shi yana sihiri ana mutuwa ko na canza rayuwa, akwai sihirin da yake mai da mutum jaki, jaki ya koma mutum. Akwai sihirin da yake sa mutum ya ɓace daga inda yake, a neme shi a rasa, a sace shi. Kai nan garin ma mun ji labarin wanda irin yaran nan masu tsintuwar masifa, daga ya ga abu sai ya tsinta, sai a sa doya, la doya doya, ina taɓa sai ɓata. An ga waɗanda aka amfani da su wajen ɗauka a warwaro na gwal, suna ɗauka shikenan. Kaza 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 jama'a yana kamawa sai zama kaza, sai zama zakara shi. An samu kaza kaza zakara, sai wanda ya tsafin sai ɗauki. To idan mutum ya tsafi ya kashe wani, tsafin sai kashe wani, aka tabbatar matsafi ne. Dama yana ce sif lana sihrak, bayyana mana sihirinka. Daga cikin nau'in sihiri akwai wanda ake amfani da aljanu ifritai. Su wannan ba sa yadda kai control ɗinsu, kai musu yadda kake so, sai me? Sai ka bauta musu, sai ka yi shirka, sai ka yanka na haram. Bacin a musulunci ba a yanka sai na addini, sai na Allah. Qul inna salati wa nusuki an-nusuk wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Zaka yanka idan an haihu, gode wa Allah. Lokacin sallah babba zaka yanka saboda gode wa Allah an sako daga. Ko ka yi abin yanka, ka yanka abin yanka dan ka cin da iyalanka, ibada ce, cin da iyali ibada ce, samun lada ne. Ko kai sadaka ibada ce. Amma ka yanka dan wata buƙata, ka yanka zakara mai fatsi-fatsi, ko a yanka jaki mai duhu-duhu, to duk wannan nau'i ne na kafirci, na shirka. To dan mai sihiri aka gane ya taɓa kashe mutum, to shi ma yuqtalu bihi, za a kashe shi. Yasa malamai suka ce hukuncin wanda yake tsafi darbatan bisayf, a da kiyansa da takobi, kada a bashi ya rayu. To shin ya halatta ala kiyaye idan aka yi wani mutumin da muka sani sihiri? Ba zan ce ni ba, ban ce malam ba. Ya halatta a yi amfani da sihiri wajen warwarewa? Wasu malamai suka ce ya halatta, wasu malamai suka ce bai halatta ba. Daga cikin abubuwan da suke maganin sihiri, ya'yan uwa, abin da kuka sani ne, mutum ya samu ganyen magarya guda bakwai, ya shanya su su bushe, a daddaka su, ya samu ruwan zamzam. In babu kowane ruwa, ba dole ba ne sai ka je kem ka sayo zamzam. In akwai a samu zamzam, in babu a samu ruwa. Akan ta masa ayatul kursi ko fatiha ko kula zai falki da nasi da kyakkyawan niyya, Allah ya maganin wannan abu. Ka zuba ruwa ko irin galan ɗin na haka ko lita kaza, ka samu kofi ka sha ne, bismillah, da niyyar Allah maka maganin abin da kake ji na sihiri. Ka sha kofi uku ko ka sha sau uku, sannan ka je ban ɗaki mai tsafta ko tsakar ko ɗakin da babu kafet, ko tsakar gida idan ba kowa, amma in babu gidajen makwabta masu bene, mutum ya cire kayansa Ya zuba ruwan a jikinsa ya wanka, irin wankan juma'a, irin wankan al'ada da ake. Ya shiga ko ina, silin gashi, ido, kunne, baki, hanci, ko ina ya shiga. Tunda sunan Allah ya samu tsumma mai kyau ko yankin yadi mai kyau ya kwashe ruwa. Za ka yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ya danganta. Ko karanta Fatiha kaɗai. Amma shin ya halatta ka je wajen boka ya cire maka sihiri? Malamai suka ce a sai dai mutumin Allah, ba boka ba ne shi, ba mai sihiri ba ne, amma ya san yadda ake warwarewa, ya halatta. Akwai wata mata, wata ina ji 'yan Maiduguri ce, daga ana sata a social media, tana bi tana ciccire sihirin da ake wa mutane. Sai a je irin gidan tururuwai ɗin nan wajen shuri, ta ga wani shuri wanda aka zo aka dinga sanya abubuwa abin tausayi, wani an haukatar da shi shekara 10, saboda an liƙe sihirin a jikin wani dutse, ba zai fito ba sai dai a ɓamɓare da ƙarfi. Kuma shi mutumin da aka bai san ma an masa ba. Wata tuni sun mata tabara daga Kano ta tafi Fatakwal, ita da dawa ƙasa Hausa sai ran tashin alƙiyama. Haka suke irin wannan abu, ba imani. Miji da mata lafiya kalau, ai suka ce farraƙu, an raba su. Uwa da ɗanta, uba da ɗansa, an ga yana san ɗan nan ya taso zai gaji mahaifinsa, a raba su. Yaro ya fara shaye-shaye, da mutumin arziki ya lalace, shine a islamiyya, shine a makaranta, shine hidima, shine biyayya, sam. Kun san maganin sihiri? Kun san maganin bokaye? Mu ne maganin bokaye, mu musamman ku mata iyaye. Inda mutum zai zo boka ne ya zauna a nan filin yana jira mu zo, muka ki zuwa, zai zauna ko zai tashi? Zai tashi. Amma mu ne customers, mu muke ba su kasuwanci, muke sa harkar suke samun jari da riba da alheri. Amma duk landa muka ce ba mu ba zuwa wajen bokawa ne, sun mutu. To ya zauna a dokar daji ne yunwa ta kashe shi? Gwara ya zo da fatanya ya je da ke ƙasa ya noma, ko samu jari ya zo kasuwa. Amma mu da ku, mu ne muke jawo wannan rayuwar, wannan kasuwanci ke ci gaba. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. To wannan ba ni da riƙe wannan ma'anar sai mai tsoron Allah, sai mai tawakkali, mai imani, mai takawa ga Allah. Su wa'annan masu tsafin ba su da iko su kowanne ɗan adam. Wato kai imani idan an mun tsafi ba dole ba ne ya ci jikina, ba dole ba ne ya kama ni, illa bi iznillah, sai da izinin Ubangiji. Kada wata matsafiya, wata boka ta baki tsoro, kina ganta zuciya, ai na ganta zuciya ta ke ras, kai ta sama bu, kar ki bata rasa, ki daga zuciya ki sama, ta yi kaɗan, ta yi kaɗan. Ita ba haihuwar ta aka yi ba, ba jiya ba ta nan ba, yau tana nan, kuma gobe ba ta nan. Kada ke da wani ɗan adam ya baki tsoro. Wa ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Alamar cewa sihiri ba shi da amfani. Wa ta'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna koyan abin da zai cuce su amma ba zai amfane su ba. Saboda ba a taɓa yin sihiri don amfani ba. Yanzu zan tafi Makka, biza ta yi tsada, kuɗin jirgi ya yi tsada, sai a ce to bari a yi maka sihiri ka hau kan buzu shu ka tashi. Ni da wani ba zan hau ba. Kuma in ke kika hau kan buzun nan ya kake maka, kina zuwa kogin Maliya rikitowa yake cikin ruwa, kifaye da kada su cinye mutane. An ce kogin Maliya masha Allah. Saboda tsafi kansa shiga cikin harkar Ubangiji. Allah ne talaka ba ni da shi, kawai kai malam yana so na kuma yana so sai mai da ni mai kuɗi? A'a. To shi kuma fa mai kuɗin ne? Allah ya bai ni talaka kamar da ni mai kuɗi? Ka canza halitta Allah. Yau wace rana? Lahadi, a mai da ita Asabar, ko ta koma Litinin, ta jawo gobe ta zo yau. An shiga cikin harkar Ubangiji. Wannan daidai yake da matan da suke kwalliya su gyara gira. Allah ya miki giraki har batsayi.
Sai ki ce ba ki son abin da Allah ya yi, sai ki je a rarrage ta. Allah ya tsine matan da suke yin gyaran gira, da wacce ake wa da wacce take yi, masu cire gashin gira. Akwai wanda bakin su ja ne, ba sa son jan baki, a daddasa wani abu ya zama baki, wai style ne. Akwai wanda ba su da wushirya, Allah ya koran su ras kyawawa, sai a je sai an buɗa, wai dole ta fito da wushirya, dole. Wani Allah bai ba, subhanallah. Sura muke da to wannan mutum ya bi tafarkin irin tafarkin masu sihiri saboda bai dada abin da Allah ya bashi. Allah ya ce wa laqad alimu, tabbaci haqiqa, lamul qasam qad litahqiq, alimu sun sani, laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Abin nan da suka siya sihiri, suka saki imani, suka ɗauki sihiri, suka ɗauki kafirci, suka bar musulunci, abin da suka siya ishtarahu wa baddaluhu, suka canja shi, ma lahu fil akhirati min khalaq, laysa lahu nasib, ba shi da rabo ranar gobe kiyama. Ba mai sihirin da zai samu rabo ya rabauta ranar gobe kiyama, ya halaka. Muddin ya mutu bai tuba ba, ƙarshen wahalar ya ce astaghfirullah, Allah na tuba, tubtu ilayka ya Allah, na tuba, zan ƙara ba. Yana faɗawa, yana gama faɗin haka sai ga mala'ikan mutuwa. To an ji na Allah, shaura na bayan Allah da kai wa sihiri su kuma. Ka yi sihirin mutane 20, 30, wani kama da shi mai kafa ɗaya, wani kama da shi mai ido ɗaya, wani cargaɗawa yake, wani ba shi da hankali, wani an kashe shi, wani an raba shi, an sa masa rayuwa destitute, rayuwa ta wulaƙanci. To wannan kuma zaka je da sura na gobe kiyama. Hukunci biyu, da hukuncin Allah da hukuncin bayan Allah. A ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, tir la bi'sa, bi'sa tir, ya munana ya mugusta abin da suka siyo, suka sai kafirci, suka sai sihiri da san zuciya da cin hakkin mutane, suka sarrafa kawukansu. Allah ya ce laukanu ya alamun, inda sun san me suka saya, amma ba su sani ba, sun sani da gangan suke yi. Nan laukanu ya alamuna haqiqata zalik, ko da ba wanda ya san gobe, ba su je lahira sun gani ba, sai suka ɗauka cewa idan suka ɗauki sihiri suka amfani da biyan buƙatarsu, a cuci su, a biya wasu buƙatu, sun samu abin da suke so. To Allah ya mana afuwa, Allah ya gafartawa waɗanda suka samu kan cikin irin wannan halayya. Allah ya sa su tuba, kada su mutu suna yi. Mu kuma Allah kare imaninmu. Duk buƙatar da muke buƙata mu gaya wa Allah. Duk me kike buƙata gaya wa Allah. Ba kya buƙatar wani ya ji. Ya ka ci zaki cewa inna ma mahaifiyata da Allah ta da addu'a, babana ta da addu'a, babu laifi. In kin ga na ɓoye kayanki, Allah ba ni imin kaza, imin kaza, kar ki manta da baba da inna, ki musu addu'a, ƴan uwanki musu addu'a, ƴaƴanki musu addu'a. Kamata kullun ƴaƴanki su saba da ke, na shiga ɗaki na ga inna tana haka, na dawo na ga inna tana haka, na tashi daga bacci na ga inna tana haka, to wallahi ba su taɓe ba insha Allah. Ba za ki taɓe ba, ba su taɓe ba. Ko da baki da kuɗi, ko da kina gidan haya, ko da an mutu an baki da marayu guda 20, Allah zai kula da ke, sai Allah ya turo miki mutumin da zai baki. Irin wannan kisoyin suna da yawa wanda ba sai an ɗauki lokaci a kai ba. Za mu tsaya ne insha Allah, za mu ɗora sati mai zuwa. Qulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullah.